Barkanmu da sallah. Barkanmu da godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya nuna mana wato ƙarshen wannan ibada da muka fara lafiya muka ƙare lafiya. Sai mu gode ma Allah kuma mu taya junanmu murna na ainihi mun ga farko kuma mun ga ƙarshe. Kuma muna fatan Allah ya kai mu baɗi lami lafiya a cikin tsoron Allah da imani. Kuma Allah ya maimaita mana, ya ƙara maimaita mu. Wannan ita ce rana ta 6 ga watan Shawwal, jiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1440 da rana ta 6 ce ko ta nawa? Ta bakwai ce ko? Yawwa. Rana ta 7 ga watan Shawwal, hijira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 25 ga watan uku shekara ta 2026. Kuma ita ce rana ta farko da za mu dawowa karatuttukan da muka saba yi sati-sati a ainihin masallatai daban-daban. Muka ce saboda wannan masallaci a tun da aka yi hutun azumi ba a waiwayo shi ba, muka ce to da shi za mu harawa insha Allah. Akwai dai masallatai su ma dai, kuma kasancewa shi so ɗaya ake yi, za muka ce to bari mu fara da shi. Wani wuri mu yi so uku, wani wuri so biyu, kuma cikin azumi yau sun samu falalan yin karatuttuka a cikinsu. To saboda haka su sai a ɗan jinkirtar da su sai an fara da nan insha Allah ta'ala. Wannan masallaci na Usman bin Affan, haka ne ko? Wanda yake a kudancin asibitin Maradi insha Allah ta'ala. Kamar yadda muka saba duk sati ranar Laraba muna yin karatun Bulughul Maram min Adillatil Ahkam a cikin wannan masallaci mai albarka. To amma kasancewan mun yi azumi lafiya, mun kare lafiya, mun yi sallah, mun yi murna, mun ji daɗi, mun yi godiya ga Allah subhanahu wataala, na ce to ba za mu fara karatu yau ba sai mun yi nasiha. Mu yi nasiha, mu ja hankali, mu tunatar da kanmu tsoron Allah subhanahu wataala, mu tunatar da kanmu godiya ga Allah subhanahu wataala, da kuma me ya kamata mu kasance bayan wannan wata mai albarka na Ramadana ya riga ya wuce, wanda a cikin shi mun yi ta ƙoƙari. Galibinmu ba mu wasa da ibada, ba mu wasa da kiyaye dokokin Allah, galibinmu da muka yi azumi cikin wannan wata mai albarka. To yadda muka yi cikin Ramadan, haka Allah subhanahu wataala yake so mu dore, mu ci gaba, mu yi ta yi har bayan Ramadan. Saboda haka ina mana wasiya da tsoron Allah, wasiyar da Allah subhanahu wataala yayi mana kuma yake ta umarninmu da mu ji tsoron shi kullum. Sa'annan kuma mu yi tunani, mu lura da saurin wato wucewar kwanaki da darare. Irin Ramadan ɗin shi kenan fa ya riga ya wuce kamar ba a yi ba. To yadda ya wuce ɗin nan kamar ba a yi ba, haka kuma zai dawowa da sauri kamar ba shi ba ne bara muka yi, sai ka ji kuma ana cewa gobe. Ba ya kamata mu zanki tunani game da wato irin wannan gaugawan darare da kwanaki da suke yi. Sa'annan kuma mu tuna da wato cewa duniyan nan tashi za mu daga cikinta. Duk wannan yana tunatar da mu cewa tashi za mu yi mu bar duniya, lahira za mu tahiya. To tunda haka nan me ya kamata mu yi? Kamata yi mu yi guzuri da kyawawan ayyuka waɗanda Allah subhanahu wataala yake so. Mu duba mu ga cewa watan Ramadan ɗin nan jiya ne muka ce za mu fara shi, muka yi bankwana a nan gurin cewa sai bayan azumi. Gashi kamar bai bankwanan ba, kamar sati guda yau da bankwanan mu ga Muhammad dawo, komai ya riga ya wuce. Wanda ya ji tsoron azumi ya ƙi, yana ganin cewa hallaka za a yi, to ga mu duk ba mu hallaka ba, ga mu da ranmu. Wanda kuma ya yi, to kuma ya yi, ya nemi lada wurin Allah subhanahu wataala, Allah ya ƙara mai imani, ya ƙara mai tsoron shi, ya ƙara mai lahiya. Ba shi kenan ba. To Ramadana ya riga ya sauko da albarka da alkhairin da Allah subhanahu wataala ya ainihi yake saukarwa a cikin watan Ramadan.
Kuma mun rayu cikin wannan wata mai albarka duk lokutan shi gaba ɗaya.